Yeah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah, looking like one ustaz, but okay, let's get to the topic. Ko da yake ma da Hausa na ce zan yi shi. Alright, yau I don't want us to discuss anything coronavirus, but I hope kowa da kowa yana in a safe place. Allah ya kara kare mu. Ok, abin da nake son yi magana yau shine issue na cyber crime. A lot, a lot, a lot is going to happen. Gaskiya shine gaskiyar labari. From EU, Interpol and other places have already raised an alarm cewa mutane da yawa sun yi creating servers, sun yi creating abubuwa da yawa saboda su yi ma mutane sata. Shine hackers kenan. So hackers ɗin nan kuma ba wani abu suke amfani da shi ba, suna amfani da abin da muke kiran shi social engineering, that's human hacking kenan. Wanda a yanzu misali kada ka yi posting ɗin birthday ɗinka, so an san birthday ɗinka, sun san sunanka. Akwai wani program da za ka ga mafi yawancin mata suna yi, irin "Ask me every question" ko kuma "Ask me any question", you understand? A wannan za ki ga almost all the details ɗin mutum kada ka ba da. So akwai abin da ake kira identity theft. So in ka ba da duk wani abu naka, waye boyfriend ɗinka, wane gari kake, duk kana ganin kamar it's a fun. Ni ina gani amma masa bana magana saboda wani lokaci in kai magana za a kaman maybe kana ƙyashi ne ko wani abu, amma to be frank, you giving out almost everything. And once you give out everything, ya riga ka yi placing kanka on identity theft. Mutum wani kan zama, somebody can become you. Yana da all the information naka. So lokacin da ya shutting down ɗinka a Instagram, ya riga ya san ka, ya san who is your friend, who is not your friend, ya san yadda kake zagi, ya san yadda kake abubuwa. So he just pick and be just like you. So it's easier for him to send nude pictures, to ask for money, su yi wasu abubuwa da will just disgrace. Watan in mutum ya ganka sai ga duk kaji kunya. So a yau what we am trying to do is that ba dai kawai in zo in muku magana ko a ce mutum ya bari ba, I have to show you some of the things that you're supposed to do to assist you ka yi saving. Za mu fara, za mu yi other applications ɗin, amma tun da muna kan Instagram, ina son mu yi some small tutorial on the Instagram. Mostly wayannan mutane da kuka gansu ana ce musu hackers ko masu sace ma mutane internet nasu. Ba wai suna zuwa su shiga cikin codes ɗin ba ne ta baya su yi abubuwa, ba shi suke ba. Kawai suna using hankali ne, suna ma wawaye wayo, suna karɓa daga gare su. That's what really what is happening. We call it social engineering. In kana wawa baka san abin da kake ba, a tambaye ka wani pin, a ce maka za a turo maka wani pin, sai ka tura. Yanzu da aka fara wannan social investment program inda gwamnati tana rabon kuɗi yanzu, kowa na son banza. So yanzu daga an kira ka aka ce ma wani, aka ce mashi ai kinan kin your name has fallen cikin wanda gwamnati za ta ba tallafin quarantine ɗin da muke ko kuma na lockdown ɗin da ake, ana ba da 20 20 dollar, ki turo BVN ɗinki, ki turo kaza. Ya riga ya san date of birth ɗinki, ya san kaza, ya san kaza. Ko da za ki tura mishi wannan abun, wallahi ko nawa ne cikin account ɗinki, account ɗinki ne ya rendering ɗin shi useless. Zai riga ya hacking ɗinki. Ke za ki ba da information ɗin da kanki, zai ce miki to ai ga wani pin ma an tura miki, ki turo wannan pin ɗin back. Wannan pin ɗin zai ce miki ki turo back, da OTP ɗinki ne wanda bank suke protecting ɗinki da shi. So it's only you da wannan number da kika ba da a banki ko kuma kika ba da a Instagram shine kawai za su turo miki. So in kika turo wannan sai su ga sun tura maka back. So what I'm trying to do yanzu, zan nuna muku some of the things that we're supposed to do a nan wurin. Wanda idan ka buɗe wayanki ko Instagram ɗinki, if you can see what I'm showing, that's my own Instagram page. So a Instagram page ɗinka in ka taɓa wannan layi layin da ke sama, zai kawo maka wannan wurin where you change your password. You know, some of you has used it before. So idan ka ga wannan level ɗin ya buɗe maka, so sai ka yi clicking inda ake ce ma settings. Ga yanan na yi marking ɗin shi. In ka buɗe settings ɗin zai fito maka like this. So a cikin wannan settings ɗin za ka ga abubuwa guda da yawa. So you just go straight to inda aka sa security, sai you now click the security. In ka yi clicking security zai buɗe maka what is next, shine zai baka wannan page ɗin.
Picture na ya tare inda na yi marking ɗin, za ku ga an sa mishi two factor authentication. Two factor authentication shine yanzu for you to have another level of protection akan wannan protection ɗin da kake da shi. So sai ka yi clicking ɗin shi. In ka yi clicking two way protection abun nan ɗin nan, sai zai nuna maka abin da ake kira authentication. This ni na riga na yi nawa. So zai nuna maka two factor authentication, na maka where you put your number. Ni nawa number ya riga ya shiga. So in ka yi clicking ɗin shi, dama yana da number ka, zai tambaye ka ya ce maka wannan number ka ne. In number ka ne yana son a sa shi a sending maka code a jiki. To sai ka ce ka sai ka yi, za ka ga wannan icon ɗin da ake buɗe sai ka sa. In kuma kana son ka yi authenticating akan app ɗin ne, shi ma za ka yi akan app ɗin, za su turo maka. In ka turo maka, sai ka kuma za su tambaye ka kana son ka samu recovery ka wannan OTP ɗin ya zama naka ne only for yourself. So in ka yi clicking ɗin shi, zai turo maka nambobi guda biyar. Za ku karanta wannan information ɗin, ga wasu information nan sun ba da a sama. Za ka ga an ce if you lose your phone ko kuma you can retrieve your message, blah blah. In ka karanta duk za ka ga information ɗin da ake. Sannan zai gaya maka screenshot ɗin shi ka ajiye abunka. So duk lokacin da ka kasa login ɗin, ka manta login ɗinka ko wani yana son login ɗinka, wayannan login ɗin guda biyar kai kaɗai kake da su. So kana sa su za ta buɗe maka. In ma ka ga an yi compromising ɗin shi, kana iya requesting a baka sababbi. Sai ka yi saving kayanka. Kuma baki yi, kina iya tura saboda phone ɗin ki kai ɓace, you can send it to your sister ko wata ta ajiye miki. Duk lokacin da kai zaki login, sai ki ce ta baki wannan. Da kin sa username ɗin kika sa any of this number, zai recognizing ɗinki ya buɗe miki account number ɗinki. So wannan shi ake kira second level. Ka ɗora shi akan wani level kenan na abun nan. Sannan kuma a jiki akwai inda za ka yi clicking, za ka ga an rubuta security a ƙasa. Wanda in ka yi clicking ɗin shi, shi kuma yana listing maka all the emails. In wani ya yi trying ya buɗe account ɗinka, email ɗin zai zo wurinka, zai tambaye ka kai ne ka yi login ko ba kai ne ka yi login ba. So ko da yaushe za kana da right ɗin da shi yasa aka zama za ka ga mutane they don't mind about email ɗinsu. A lot of girls in ka tambaye su kawai what they are so much interested in is their social media account. All these your social media accounts are tied to your emails ko phone number ɗinku. So you have to make sure that at least kana duba ka yi saving ɗin email ɗinka in such a way that duk lokacin da aka yi maka message kana ganin ya ɓullo, yadda kake ganin message ɗin mutum yana ɓullowa ya zama shi ma yana ɓullo maka, so that it will help you. So bayan kuma ka yi wannan, akwai abin da ake ce ma login activities. Shi wannan login activity ɗin daɗin shi wallahi ko ni yanzu ɗazu da na duba nawa na ga wani ya yi login ɗina daga Ibadan. A nan za ka gan shi, za ka ga duk nan wurin za ka ga an sa login where you are logged in. Sai kiga kanki baki taɓa zuwa Ibadan ba ko baki taɓa zuwa Lagos ba, amma sau ɗan yahoo yahoo na can yana trying ya yi login ɗinka ko ma ya riga ya login ɗinka, son yake kawai ya samu password ɗinka ya kore ka ya ƙwace account ɗin. Saboda shi matsalan shi wannan, you can even log in in two other places, ba dole sai ka yi login daga wuri ɗaya ba. Akwai wasu softwares ɗin da in ka sa su, application ɗin ka sa su, za su yi exiting ɗinka daga can. To amma sun riga sun yi developing code ɗinsu da zai sa su shiga ciki, wancan ma yana ciki. So shi yasa su kuma masu Facebook ɗin da su ne owners na Instagram suka upgrading this one. So idan ka yi listing ɗin shi, in ya fito maka za ka ga an sa where you are logged in. Ko da a ce bayan wata ɗaya ne ko wata biyu, duk zai nuna maka. Sannan if it is you, sai ka yi clicking kai ne, in ba kai ba ne za ka yi clicking ba kai ba ne. Immediately ka yi clicking, yanzu ka yi clicking wannan dot ɗin guda uku, zai nuna maka kamar wannan wurin. Zai nuna maka na yi login a Kaduna. So inda ya nuna maka kai na yi login a Kaduna, bari in gani ko ina iya rufe wannan abun ku daina ganin write up ɗin nan. So in ya nuna maka ka yi login daga Kaduna, za ka ga a ƙasan an sa maka log out. Kana login out zai cire wanda ya yi login ɗinka a wancan wurin ya yi login ɗinka. Amma saboda kana da numbers ɗinka, kana da pin numbers ɗinka, you can return back yourself. Kuma major problem inda ma mutane suke samu yawan manta password. Sai mutum ka gan shi ya yi password kala kala. Ko da yaushe in kana magana yana issue na password, ka samu pattern, kana da pattern ɗinka. Duk inda password ɗinka yake ka san pattern ɗin shi. Ni yanzu misali duk inda na yi login na ga abu an sa an ce in login, na san na taɓa yin login. Na san in my head na san pattern ɗin logs ɗina. So I use my pattern of logs, ko da na manta wancan zan iya gano wane ne na shiga da shi. Na san logs ɗina wa'inda sensitive document ɗina, na san logs ɗin da nake musu. Na wasa na san inda nake musu. In ma na je site ɗin shiririta ne, na san password ɗin da nake sawa.
So baka zuwa da password ɗin shiririta, da password mai kyau, da password na hauka, duka ce za ka je ka rinka sa the same password ɗin da kake amfani da shi. So zai zama very easy for them to hack you. So the same thing kuma a shi ma cikin a WhatsApp ma the same thing. Yanzu tunda wannan abin ya riga ya faru, za ku ga mutane da yawa ana ta turo musu messages na cewa sun shiga cikin wannan rabon da za a yi na kuɗi, ko kuma MTN tana raba wani kaza kaza, ko za ka ji bla bla an baka labarin akwai wasu abu da za a yi wanda that will entice you. Da su haka sun dama abin da suke kenan. Sai za su ce maka, su tambaye ka ka turo wani abu, ko kuma za su ce maka an turo maka wani pin. Za su ce maka akwai wani pin da za a turo maka. Wannan pin ɗin da za a turo maka OTP ɗinka ne, ko na banki ko na WhatsApp ɗinka. Da ka ji wani ya ce maka ga wani pin, da haka in ka duba SMS ɗinka da za a turo maka, za ka sun ce maka, "Do not share this codes with anybody." Saboda sun riga sun san this how the hackers are doing. But saboda mu kuma irin kwaɗayi da son free airtime ko wani abu, somebody will just send. Kana sending wannan, you are just off. You are just off. In dama kana ta kurin kana ta wata ajiye 5,000 ɗinki, an gama za a je a shi shawarma, za su kwashe ta. In ma 100,000,000 kike da shi, za su kwashe MTU gaba ɗaya. So you have to be very careful a wannan lokacin da ake ciki. Ni what I always tell people is that babu freebies a social media. Ko su Facebook da suke bamu suna ce mana is free, ko kuma a ce mana WhatsApp is free. Gaskiya to them, to mu muna ganin shi kamar free, amma sun san inda suke saida suna samun kuɗin su. Virtually gaskiya babu wani abu free a internet. Komai da kuka gan shi an yi costing ɗin shi an mai kuɗi. Ko dai ana using ɗin shi for advertisement, ko ana using ɗin shi for content, ko ana using ɗin shi for statistics and data na saida abubuwa da sauransu. Amma somebody is getting money out of it. So ni what I'm begging is that please, we should be very careful during this lockdown da ake a duniya. A lot of hackers and programmers da kuma masu 'yan yahoo yahoo da 'yan yahoo yahoo da masu satan kuɗi suna da yawa, kuma suna da abin da suka fito za su yi kenan. So you have to be careful. Banki ba sa to abin da kake da shi issue na banki, in ma app ɗinka kaga is not working, jump up, go to the bank. In bankin an kulle lokacin lockdown ne, dama abin da suke amfani da shi, ka san ba za ka je banki ba, kana neman shaf shaf ka tura wani abu, ka yi haƙuri. Saboda da ka yi wani mistake, wallahi those people are going to really harm you. Not even they don't harm you, they will harm somebody very close to you. They hacked into your phone, hacked into your emails ɗinka ko text messages ɗinka, za su ga phone number ɗin babanka, za su ga account number ɗin, za su can trace his account number, trace wasu abubuwa da they maybe is going to be ko na mijinki ko wani abu, and also they will really hurt him. So duk babban abin da ake dai shi a social media, try first kai za ka fara protection level ɗin ya fara daga gare ka. So kullum ina ganin kullum people are sending me messages from Instagram, new account, new account. Shi yasa na ce to let me do this video for you so that at least zan kuma yi saving ɗin shi, so that at least you can follow back and see abin da muka yi, so that at least try as much as possible ku ga how you can save that one. In ma akwai wasu questions that some people want to ask, they can still ask me. I can give you some relevant information about wa'annan abubuwa. Amma wannan season ɗin, it's not only in Nigeria, it's a global thing. Interpol are alerted on this one. There's going to be a high level of cybercrime, high level, most especially on the issue of identity theft. A lot of ku gaskiya mata kun ba da a lot of information ɗinku. Komai babu. Yanzu akwai yaron da in ka karanta profile ɗinta, you can even gata nan, you know her boyfriend, you know where she goes to, she know where, duk abin da aka yi. So in yau na ɗauki system ɗina na yi hacking ɗinta, na zama ita, na sa pictures ɗinta, in ina magana da ƙawayenta babu wadda za ta tsammanin ba ni ba ne. Saboda even the language she is using in answering people, duk na riga na gani na iya. So this is a very serious crisis. Please and please and please. The way kake koran coronavirus by staying away, please stay away from freebies, stay away from katin banza, stay away when free 60 gig, 100 gig ka ce za ka shiga. Sannan kuma some of your friends, tag them, saboda wani lokaci ana hacking through friends ake hacking ɗin mutum wani lokaci, saboda lokacin kada ka aminta da wani, kun saba kuna exchanging OTPs ɗinku da sauransu. So kuma gashi kan an riga an hacking ɗin shi, so it's easier for you to be hacked too. So emails kuma very, very important, very, very important.
Emails, ka riƙe emails ɗinka, very important and very close to you, and know your password. And don't share all this information that are coming. Za a yi ta bombarding ɗinka with different information. The system encryption system na jikin email ɗinka, for Gmail for example, yana maka screening ɗin wayannan robot mails ɗin. But at least kai ma kanka sai ka yi wani abu, saboda in aka yi hacking ƙawarki ta turo miki gaskiya.